Barka da zuwa Hasken Alkhairi TV, tashar da ta saba kawo muku abubuwan ban mamaki da ban al'ajabi a koda yaushe. Tare da ni mai gabatarwa Haifa Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkaci Afirka fiye da matakan. Muna da abubuwa da ba a saba gani ba a doron ƙasa. Kuma ana iya samun hujjoji a ko'ina a nahiyar, daga al'ada zuwa kiɗa, abinci zuwa fasaha, al'ada ga mutane, kuma jerin sun ci gaba. Ko menene kuna tunanin canjin Afirka nan da nan ko kun zo nahiyar? Godiya ga fasaha wanda ya ba mu gefen abubuwa da yawa yayin da muke magana game da abubuwan da ba a saba gani ba a Afirka. Muna kawo hankalinku ga ƙabilar Badoma a Zimbabwe. Idan kuna tunanin kun gan shi duka a Afirka, ƙabilar Jimina ta Badoma za ta sa ku canza ra'ayi gaba ɗaya. Shin kuna ganin wannan ƙabilar ta musamman ce? Suna da yatsun ƙafa guda biyu na musamman waɗanda ke ƙazantar da duk abin da kuke tunani na mutane da motsi. Ƙabilar Badoma ana iya kiranta da Dema ko Doma. Su ƙabilar tattara mafarauta ce da ke zaune a yankin Kanyema a kusa da tushen ƙwarin kogin Zambezi. An kuma san su da Doma ko Dema. Ita ce kawai ƙabilar mafarauta a Zimbabwe da ke zaune a yankin Kanyamba a kusa da ƙwarurruka na kogin Zambezi. Waɗannan mutanen ba mutane ne na yau da kullum da kuke gani ba. Kuma suna magana ne da yaren da ake kira Dema, kuma sun yi imani sosai cewa kakanninsu sun fito daga bishiyar Baboa. Lokacin da kuka kalli ƙafafunsu, kuna iya mamakin yadda suke tafiya suna tsaye a tsaye lokacin da suke son tara 'ya'yan itatuwa da farautar dabbobi. Yayin da Afirka ke da aikin gona da za ta dogara da shi don ciyarwa da samun kuɗin shiga, wannan ƙabilar ba ta yin aikin gona. Waɗannan mutanen da ke keɓe sun zama yankin da ba a noma kawai a Zimbabwe. Abubuwa ba su yin kamar yadda ya kamata da gaske cikinsu, saboda yanayin ƙarancin halitta da suke da shi. Mun ga ƙabilu masu yanayin halitta daban-daban, amma Badoma suna da abin da muke kira lobster ko ectrodactyly claw syndrome. To ko menene wannan yake nufi ga mutane? Mutane suna da yatsun ƙafa ɗaya ko fiye ko yatsun hannu lokacin da aka haife su. Suna fitowa da ƙafafu ko yatsun hannu waɗanda suke ba da mamaki. Maimakon yatsun biyar na al'ada ko yatsun ƙafa biyar, suna da yatsun ƙafa biyu kaɗai masu kama da ratu. Labari mai daɗi shine cewa ba kowa ba ne ke fama da wannan lahani, yawancin mutanensu ba su da wannan farce. Ko yaya wannan maye gurbin zai iya shafar ƙafafun kaɗan daga cikin mutanensu? Ɗaya yara huɗu na fama da wannan lahanin. Waɗanda ke fama da wannan yanayin ƙwayoyin halitta suna rayuwa tare da wannan yanayin har tsawon rayuwarsu. Lokacin da kuka gansu, ba za ku sami yatsunsu uku na tsakiya ba, kuma ana juye yatsun waje biyu. Yanayin yana da iyakaci a kan salon rayuwarsu. Mutanen wannan ƙabilar ba su aure a waje, waɗanda ke ƙuntata yanayin mutane. Wannan shine dalilin da ya ba za ku iya samun mutanen da ke da wannan lahanin a wasu sassan ƙasar ko duniya ba. Labari mai daɗi shine cewa ba a kiran mutanen da ke da wannan lalurar naƙasassu a cikin al'ummarsu. Yatsun ƙafa suna taimaka musu su zama masu kyawun masu hawan dutse. 'Yan ƙabilar Badoma sun ƙi shiga masarautar Kore-Kore Shona ta Mutapa kafin Turawa suka mamaye ƙasar. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai kasance da mu a shiri na gaba don jin mu tare da sabuwar ƙabila, sabon labari na ban mamaki. Sai kasance da abin mamaki a Hasken Alkhairi TV.